Yanzu ba ruwanmu da wani fati, mutum ne na fatinmu. Ko a APGA ka fito, idan biography naka yana da kyau, za mu yi ka. Duk waɗannan jam'iyyar da kake gani, PDP, APC, duk uwar ubansu ɗaya. Mutum yana nan sai jumping, in ya ga buƙatar ba za ta biya ba sai ya koma can. In yana can ya ga buƙatar ba za ta biya, tsalle tsalle jumping sai ya dawo nan. In ka dawo APC, su suka cika ta? Mujurman PDP ne, ko ba su ba ne? Su suka cika ta. To yanzu PDP ma wasu mujirman ne da suke ce APC buƙatar su ba za ta biya ba, sai su yi jumping su dawo nan. To kai dan Najeriya, ana tayawa da hankalinka? Ina ruwanka da party? Su ne su suke rawan su, suke tsallan su, su suke kiɗan su, su suke rawan su. From PDP to APC, from APC to PDP, haka suke kullum. Yawa ya ga dai fito sanata a can, sai ya ga cewa gwamnan da yake garin ba zai ba shi dama ba, ba zai ba shi ticket ba a PDP, wuf, sai dawo APC. Yana APC ya ga gwamnan da yake kai ba sa ɗasawa, ba zai ba shi dama ya takara ba, luk, sai PDP. Ko ba ka suke ba ne? Da ga duk wanda zai ce maka a ai PDP ta yi kaza, PDP ta yi kaza, ƙarya yake yi, ƙarya yake. Duk ɗaya ne, manifesto ɗinsu ɗaya ne, ideology nasu ɗaya ne, ba wani bambanci, duk su ne, duk ɗan Najeriya ne. A zalimi shi ɗin ne yake kaiwa da kawowa. To tun da shi haka ne, ya kamata mu kanmu ya waye. Mutum da ne ba jam'iyya ba. Yawa dan ka je ka ɗauko wata sabuwar jam'iyya ka kawo mana, baka burge mu ba, duk shegiyar ɗari ce, shegiyar ɗari ce. Ba wata waliyya a cikinsu, ba wata waliyyar jam'iyya, duk ɗaya suke, sawa'un bisawa, daidai suke. To amma mutum kan aka samu bambanci, samu ɗan mai dama dama, wani yana ɗan tausayi, wani ɗan jin kai, wani ɗan sata satansa bata yi yawa ba, zai ɗan dai ɗan kamfata amma ba da yawa ba, ko gane ba ne. Amma wani kan shi kenan dut cinye duka, ko ba ka ba ne? Cinye duka. To aka ga ya kamata mu yi tunani da wanda zai ɗan rage maka da wanda cinye duka, wanne ne dama dama duka? Ittikafu akafu dararaini wajib. Ka zaɓi cuta mafi ƙaranci wajibi ne. Da mai handamewa duka da bai bar maka kaɗan. A yanzu kuka ce kaɗan ya fi a rasa, ko ba ka faɗa ba? Ai wannan karin magana yana da kyau, kaɗan ya fi babu. To sai mu lura da wannan, da babu gara ba daɗi. Sai za muke ta addu'a, ya Allah, Allah ka tausaya mana, ya Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka zaɓa mana shugabanni masu dama dama da kanka, ya Allah, ba zaɓin mu ba, da mu ba mu san gaibu ba, zaɓin mu da mai kusa, amma in Allah ya zaɓa mana, magana ta ƙare. In Allah ya zaɓa mana, da ka yi ku yi ta addu'a, Allah ka zaɓa mana nagari mai dama dama, wanda zai tausaya mana, wanda zai ji shawara, a gudu tare a tsira tare, shi muke so. Manzo ka duba, ana masa wahayi, wahayi ba ake masa, amma Allah ya ce masa wa shawurhum fil amri, kai shawara da mutanenka. Kaga yanzu da kai ne ka ce, manzo Allah, kai da ake maka wahayi komai daga wurin Allah, dan me da kai shawara? Amma Allah da kansa ya ce kai shawara. Sai sa manzo Allah duk abin da ya taso sai ya nemi shawara. A dubi gazo ta Ahzab, me ya faru? Ai manzo Allah ya nemi shawara, wannan suka ba da shawara, suka ba da shawara. Ƙarshe manzo Allah ya ɗauki wata, sabai suka ce a'a. Shine mutane suka fito wajen Dammam, kamar mu ce wajen ina ne, wajen Riyadh a wancan lokacin, inda Riyadh take a yanzu. Cewan za a yi alkawari da su, dibinan Madina da aka yi harvesting a wannan shekara ɗin, za a ba su sulusi saboda su su koma kar a yi yaƙin tare da su. Manzo Allah ya yarda. Ya zo ya tara sabon, sai ya ce gafa mun yi sulhu da su. Sabon suka ce ya muka yi sulhu, ya kuka yi? Ce gashi. Suka ce ina na lanar da biddaniya. Ya ce manzo Allah, mu ba za mu yarda da kaskanci ba. A farkon dama da aka yaƙin Badar ba mu yi wannan ba, Allah ya ɗaukaka mu, yanzu ba wani kafirin da dawo ba shi dibino ƙwaya ɗaya don mu yi sulhu da shi. To ya ka gani? Sai ya sauka daga nasa, ya ce to ba za a ba su ba, a buga kuma Allah ya karɓi yaƙin, ko Allah bai karɓa ba, aka ci nasara. So shi kansa manzon Allah yana shawara, wa shawuruhum fil amri. Allah ya sake cewa wa amruhum shura bainahum. Su musulmai, su mu'minai, al'amarin shawara suke. Kai ka kawo naka, ni in kawo naka, kai ka kawo naka, sai mu zuba a ƙasa mu ga wanne ne in muka biya fi maslaha mu addini, mu kanmu musulmai, sai mu ɗauka.
Amma kada mutum ya zama tyrant, dictator, kawai kai abin da ra'ayin kai karkata, kawai ba ruwanka da na mutanenka. Wannan ba shugabanci da wannan, don kowane mutum, everybody is imperfect, ba wanda yake kamili. Ko kai wai kana da nakasu. Kuma shawarar mutane uku ya fi na mutum ɗaya, na mutum biyu ma ya fi na mutum ɗaya. To kenan kaga shi akwai buƙatar shawara. Yin shawara ba nuna gazawa ba ne, nuna iya mulki ne ma. A kawo maka shawarwari daban-daban, ka tsaya ka yi selecting, ka zaɓe, ka zaɓe, ka zaɓe wanda ya dace ka ɗauka, wanda bai dace ba ka watsar. Ba cewa ka bi shawarar da aka baka ka ɗauka ba, a'a, akwai na ɗauka, akwai na zubarwa, hanjin jimina ne. Kadda ka zanto baka shawara. In an baka shawara, ka tsaya ka dubi ta kowa, wanda ta hasa ta baka kwanciya a rai ka ɗauka, ko da kuskure ne, sai Allah ya sa maka mafita, saboda kayi ne don Allah, kana ganin ita tafi ƙarfin dalili, ita ce mafita. To ko da kuskure ne, Allah zai sa maka mafita. An fahimci wannan?